Sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana ka siyamid dahr. Duk mutumin da ya azumci watan Ramadana, sa'an nan sai ya biyo ta da sitta Shawwal, shida kenan a cikin watan Shawwal, to zai kasance kamar ya azumci azumin shekara ne gabaki ɗaya. Wannan kuma idan muka duba, akwai wata riwayar ma da ta yi mana fassarar wannan cewa dangane da cewa duk mutumin da ya aikata aikin alkhairi guda ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki yana ninka mashi sau 10 alal aƙal. Kenan mutumin da ya yi azumin watan Ramadan, to wannan ya zama kaman watanni 10 kenan. Kuma watanni 12 muke da a shekara ko? To kenan babban falalar shine kamar mutum ya azumin shekara. To sauran kwanaki 6 ɗin nan na Shawwal sai su zama madadin wannan watanni 2 da suka rage. Tunda yanzu nan ka ɗauki kwana 3 ka ninka su 10, ka samu 30, wata ɗaya kenan. Ka ɗauki saura 3 ka ninka su 10, ka samu nawa? 30, 60 kenan, 360 days in a year. Ga watanni 10 can Ramadan ya riga ya wakilce su, ga waɗannan kwanaki 6. To wannan shi yake nuna mana falala. Kuma babban abin da za mu fahimta a nan shine lallai ana bauta ma Allah ne a ko da yaushe, ba lallai sai dole sai cikin watan Ramadan ba. A ko da yaushe ana cikin bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki ne. Tunda Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To saboda bauta ne Allah ya halicce mu, to ko da yaushe mutum yana kan tauhidi, yana cikin ibada ne na ubangijinsa, ko da cikin wajen Ramadan ne, ko da a wajen Ramadan ne. To wannan babban falalar kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimtar da mu game da yin azumin watan sitta Shawwal, kamar yadda hadisi yake a cikin Sahih Muslim da wasu littattafan hadisin. Na'am.
To malam, misali mutumin da ya kasance kusan ana bin sa wani daga cikin azumi a cikin watan Ramadan, kuma yanzu gashi an fita. Shin ya zai yi sitta Shawwal ɗinsa? Sai ya rama wancan azumin da ake bin sa, ko kuma zai fara yin sitta Shawwal?
To ala qaulain, maganganu guda biyu ne. Na farko malamai suka ce thumma ay yufidu al-ataf wa tartib. Thumma ɗin yana nufin cewa tunda Annabi ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci Ramadan, to wanda kuma ana bin shi bashin watan Ramadan kuma fa bai gama watan Ramadan ba, kuma an ce wanda ya azumci Ramadan, thumma sa'an nan kenan sai ka gama Ramadan ɗin kenan, sa'an nan ya azumci 6 daga cikin watan Shawwal, to wannan mutumin shi zai samu wannan falalar kamar ya azumci shekara. To kagan magana rajihi a nan shine mutum ya, kamar yadda Sheikh Uthaymeen yake faɗa rahmatullahi alaihi, mutum ya cika azuminsa tukunnan da ake bin sa bashi. Yanzu mutum ana bin ka bashi sai ka ba da kyauta. Suka ce a to ai bashi, biyan bashi aula akan mutum ya ba da kyauta. Na farko, matsayin azumin Ramadan wajibi ne, kenan wajibi ne ka biya wannan bashin da yake kanka. Matsayin azumin sitta Shawwal nafila ne, in baka yi ba Allah ba zai kama ka da laifin baka yi ba. In ka yi kana da lada, in baka yi ba baka da wani zargi. To me yasa abin da in baka yi ba kana da zargi, za a kama ka da laifi, za ka ajiye shi ka kaddamar da wanda in baka yi ba baka da zargi a kan shi? Kenan ga magana ko ga hankali mutum ya cika azuminsa. Wayanda suka ce kana iya yi, ana ɗauko hadisin Aisha radiyallahu anha cewa tana kaiwa watan Sha'aban tana biyan azumin da ake bin ta bashi. To abin faɗi a nan shine, me ake kiran shi, ai Aisha kaje aka ce ta yi, ka ji sauran kuma sun yi, ko ka samu wannan? Sannan kuma ita Allah ya bata dama ta yi, ita tana ibada tana wannan, nawa nawa ne suke yin sitta Shawwal ɗin kuma Ramadan ta zago su tambayi mu fatawa cewa gashi Ramadan ya rage kwana 2 kuma basu cika azumin su ba bashi ba, kuma sun yi sitta Shawwal. Yanzu ba za ka kwatanta kanka da Aisha ba. To safety net principle ɗin anan, abin da ya fi maka sauƙi, ya fi maki sauƙi shine ka biya bashin da yake kanka kafin ka yi nafila. Tunda wannan in ka rasu kuma kana da dama da za ka biya wannan bashin wajibin Ramadan da yake kanka, za a tambaye ka akan shi. Kuma ka rasu baka gama da sitta Shawwal ba, ba za a tambaye ka akan shi ba. Kun gane? Saboda haka Abin da ya fi shine mutum ya cika azuminsa, ko ga kalmar hadisin thumma, wato ko ga kalmar hadisin yana nuna cewa mutum ya cika azuminsa ne kafin sa'an nan sai ya bi, tunda thumma ga abin da yake bayarwa ga luga. Sai ka gama wannan sa'an nan sai ka yi wannan. To in ka gama azumin Ramadan ɗinka sai ka yi sitta Shawwal. Na'am.
To muna godiya, malam.